A yau za mu yi batu ne akan har wa yau dai a ƙarƙashin jinsi ɗin za mu yi dubi ne ga abin da ake kira togiyar jinsi. Togiyar jinsi jerin waɗansu kalmomi ne na mafi yawa daga cikinsu halittu marasa rai da suke kasancewa ɗauke da irin abin da ake la'akari da shi domin tanadar musu ko kuma domin saka su a irin gurbin da suka dace da su, walau maza ko kuma mata. Abin da nake nufi a nan shi ne, a jinsin mata mun ce su ne waɗanda mafi yawa daga cikinsu kalmominsu ke ƙarewa da wasalin a. To amma a ƙarƙashin togiyar jinsi za a ga an ci karo da waɗansu kalmomin da ba wai halittu ne masu rai ba, kuma sun ƙare da wasalin a, amma kuma maza ne ba mata ba. Kenan a nan togiya na nufin saɓawa. Misalan waɗannan kalmomi su ne kamar haka: akwai wata, wata namiji ne. Akwai ruwa, ruwa ma namiji ne. Akwai gida, gida ma namiji ne. Akwai tsumma, tsumma ma namiji ne. Akwai suna, suna ma namiji ne. Akwai nama, nama ma namiji ne. Kenan a nan ba za a ce nama ce ba, sai dai a ce nama ne, suna ne, wata ne. Wata yau yana da kwana 30. Ruwa ne, ruwa ma namiji ne, ruwa ya zube, ba wai a ce ruwa ta zube ba. Haka gida, gida ma namiji ne, sai dai a ce gidan ya ginu. Duka waɗannan abubuwan da muka lissafa, idan aka yi dubi da kyau za a ga cewa sun ƙare ne da wasalin a a ƙarshensu. Amma a madadin su kasance mata bisa ƙa'idar da aka gindaya a baya, sai suka kasance kuma maza ne. Dangane da togiyar jinsin maza kuma, su ne waɗanda suke ƙarewa da wasulan da ya kamata su kasance maza ne, amma sai suka toge wa jinsin, wato suka bijirewa jinsin, wato suka saɓawa ƙa'idar wannan jinsi na maza ɗin. Idan za mu iya tunawa a baya mun ce mafi yawa daga cikin kalmomin halittu marasa rai waɗanda ke ƙarewa da wasulan A ko E ko O ko kuma U maza ne. Misalan waɗannan kalmomin su ne kamar haka: akwai kotu, mutum ba zai ce kotu ne ba, sai dai a ce kotu ce, kotu ta yanke hukunci. Akwai kalmar gwamnati. A nan zan dakata, da fatan za mu cigaba da jimirin sauraro, da fatan za a mana subscribing, za a mana liking, za a mana sharing. Naku Yakubu Muhammad Harun. Kada ku manta, togiyar jinsi a harshen Hausa na nufin bijirewar da ƙa'idar da aka tanadar na jinsi ga halittu marasa rai domin su kasance maza ko kuma mata. To ƙarƙashin togiyar jinsi sai suka bijirewa wannan ƙa'ida.